Ya Huzaifa. Ya ce, ya Aba, wane ne? Ya ce Aba Huzaifa. Ya ce masa, na ga kaman fuskarka ta canza da kaga yadda aka yi wa babanka. Ya ce, haka ne. Ya ce, amma ina tabbatar maka ya manzon Allah, ba na yi ba ne dan damuwan menene yasa aka yi masa haka. Ai na san dama dole abin da ya cancanci shi kenan tunda bai imani ba. Amma abin da ya dame ni, na tuna ne babana mutum ne mai ra'ayi mai kyau, mutum ne mai dabara, mutum ne wanda yake mai karamci, ya san abin da ya kamata. Na so a ce, subhanallah. Ya kalla wanda ake ce ma Huzaifa, aka zo ana ɗiban gawansu, gashi shine jijjige, amma jijjige daga cikin kafirai. Aka ja fuskar shi a ƙasa, a lokacin ya zama gawa. Aka ja, aka ɗauka, aka jefa cikin wancan rijiyar da ake ce makale, aka wurga shi a ciki, taka ya faɗa cikin rijiyar nan. Sai da aka wurga mutane 70 da cikin rijiyar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya kan wannan rijiyar, suna ciki sun zama jiya, sun zama gawa mushe a cikin ramin nan. Ya tambaye su, ya ce masu, ku mu, ya ce, shin ku waɗanda kuke cikin wannan wurin, kun ga abin da Allah ya maku alkawari na cewa abin da aka ce za a yi maku, kun gani? Ni dai na ga abin da Allah ya ma alkawari ya tabbata, kuma kun gani? Sabbai suka ce, manzo Allah, kana magana da mushi waɗanda sun riga sun abin nan, ya za a ya ce, ai ba ku fi su ji ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji yadda su, sai dai ba yadda za su yi, sai dai da dama. To lokacin da ake jefa sun cikin rijiyar, shi Huzaifan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, sai kawai da fuskar shi ta canza, gashi shi ko mumi. Annabi ya ga fuskar shi ta canza, ya ce, ya Huzaifa. Ya ce, ya Aba, wane ne? Ya ce Aba Huzaifa. Ya ce masa, na ga kaman fuskarka ta canza da kaga yadda aka yi wa babanka. Ya ce, haka ne. Ya ce, amma ina tabbatar maka ya manzon Allah, ba na yi ba ne dan damuwan menene yasa aka yi masa haka. Ai na san dama dole abin da ya cancanci shi kenan tunda bai imani ba. Amma abin da ya dame ni, na tuna ne babana mutum ne mai ra'ayi mai kyau, mutum ne mai dabara, mutum ne wanda yake mai karamci, ya san abin da ya kamata. Na so a ce, subhanallah. Ya ce, na so a ce da ya musulunta an amfana da shi addinin, amma Allah bai so ba. So da shine nake tunani irin wannan mai ƙwaƙwalwa mai basira, da Allah ya taimake shi ya musulunta, ya amfana da musulunci, da musulunci kuma ya amfana da tunani da ƙwaƙwalwa irin tashi da karamci irin tashi, amma Allah bai so ba. Wannan shine ko abin ne da bai samu ba. So da duk wanda Allah ya mashi kyauta da musulunci, ya gode ma Allah subhanahu wataala. Kun ga dai, ku dibi darajar shi Huzaifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi haƙuri, ya masa ta'aziyya, ya ce, ine maka fatan alkhairi, ba komi, kakka damu, Allah ya maka albarka. Kai shikenan. To ku duba irin wannan. Saboda haka wannan hidayan ita ce ta Allah subhanahu wataala. Za ka ga wani har kana mamaki in ka ga bai bi ba, Allah bai so shi ba. Idan Allah ya baka imani, ya baka ilimi akan wannan imanin, sannan ya baka aiki da imanin nan, kai aiki na ƙwarai, to duk cikin bayin Allah ba wanda Allah ya makyauta sai dai wanda ya ba irin naka, amma ba wanda ya kamo ka, sai dai wanda kuka yi musharaka da irin wannan. Duk wanda bai samu wannan ba kuma, ko shi ne aka ba shi duk abin da ke cikin duniyan nan, wallahi azim bai kamo ka ba, kuma a wurin Allah bai samu komai ba. Kai da ka samu wannan, kai ne ka samu babban alkhairi. Ina fata an gane. Wannan ita ce ake ce ma hidayatu tawfiq,